Na zauna a wata anguwa a Yola, matasa su suka fi yawa anguwar, sai abin ya bani sha'awa. Anguwanni biyu na zauna, sai na ga matasa sun fi yawa. Idan na fito da safe zan fita harkata, sai ga matasa fululu dama da hagu. Sai wata ran na ɗan yi shiga burtu haka da daddare, na ɗan canza kama, sai na zo na zauna cikinsu, sai muka yi ta hira har ma ba su gane ni ba. Abin mamaki, daga cikin hirar da muka yi hadda hira a kaina. Hira ta hira, kaga akwai mamaki. Wato suna magana manyan su ba sa taimaka musu, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Sai haka ce, kaga mutumin nan Sheikh Albani, kaga shi manyan su sun taimaka mishi, gashi nan bayan ya yi karatun addini gashi ya zo yana karatun boko. Ni sai na ji su na daki, ban ba su amsa ba, sai ina gobe zan baro garin, bayan shekara kusan 3 da wannan hira. Sai na tara su na ce, na taɓa shigo kayan bacci, na zo na zauna cikin kunan muna ta hira, ba ku gane ni ba. Dan suna gani na ne ina wucewa a mota, wani ma ba zai shaida ni ba. To balle kuma abin da suke tunani, malamai al'ada ƙasa Hausa, malami ma zai sa kayan bacci ya fito yawon dare? Saboda haka shi yasa na ce maka shiga burtu. Sai na ce, wallahi bari in gaya muku, in kuna zaune nan kuna jiran Atiku ko kuma babba wani dattijo ne za su zo su taimake ku, na ce wallahi ba za su taimake ku ba. Na ce haka ba wanda zai taimake ku, amma ku za ku tashi ku taimaki kanku. Amma in ka zama wani, a lokacin za su ɗauko ka su ce za su yi amfani da kai, to a lokacin sai ka fanshi abin da ka rasa tattare da su. Don haka idan an zo zaɓe za su yi amfani da ku don buƙatar su, amma ba za su taɓa yi muku abin da kuke tunani ba. Sai na dubi wani daga cikinsu na ce, ka tuna a wani dare yau shekara 3 kayi wata magana? Ya ce ƙwarai. Ya ce ai sai daga baya ya gane ni ne Albani din, a lokacin shi ma kawai labari na yake jin na wuce a ce. Na ce to zan ba ku ansa wannan. Na ce musu wallahi ni dan talaka ne, ubana talaka ne, kakana talaka ne, na saman shi ma talaka ne. Na ce kuma wallahi ku kwantar da hankalinku, wallahi babu wani mutum saboda kuɗi ko ni saboda malanta da ya taimake ni in zo in karatu, amma na yadda ni dan talaka ne, don haka na je har talla na yi a kaina. Ba irin abin da ban yi ba wanda na san Allah ya halatta min don in samu kaiwa zuwa ga haka. Don haka ku kwantar da hankalinku, ba wanda zai taimake ku. Ina fatan kun gane wannan. To bari ka ji, in ta yi daga-daga na ƙurya shaka-shaka shi, bari in faɗa maka wannan sirri na ne na cikin gidanmu. Kwanaki wasu ƙanne na guda huɗu suka taso mahaifina a gaba suka zo, suka ce su suna ganin a matsayin ni ɗan uwansu na yi kuɗi, ya kamata yanzu a ce suna ɓarkewa, suna watayawa, suna boris da wasu motoci haka. Sai na ce musu a'a, ni ba mai kuɗi ba ne. Sai na ce ai ga wanda ya haife ni nan, shi ya haife ku. Suka ce ƙwarai. Na ce tarbiyya ta yayi. Na ce wannan tarbiyyar da ya mini a matsayin ni ɗan shi na fari, manufarta shine lokacin da ya gaza na taso, ni kuma in yi tarbiyyar ku. Jama'a, wannan ta kama ne nake faɗi, sirri na ne na cikin gidanmu nake faɗi, don kowa ya shiga taitayin shi. Ba wanda zai taimake ka, kai zaka taimaki kanka a hannun Allah. Ya yi tarbiyya ta ne, ni kuma in yi tarbiyyar ku. Haka daidai lokacin da kuka taso, shi kuma ya fara gazawa, sai na tara ku da ike ba uwa ɗaya muka fito ba, na ce iyayenku su bani goyon baya in samu cikakken iko a kanku, in sa ku ku yi karatu, ku shiga harkoki. Sai aka ce a'a, kada a matsa muku, arziki na Allah ne, ba sai an yi karatu ake arziki ba. To ni kuma a wurina karatu shine ginshikin, ba ma arziki ba, har aljanna a wurina ni karatu shine ginshiki. Don haka cewar kar a matsa muku, to kun ga yanzu idan na ce zan tirsasa ku karatu, to zan samu matsala da ku, zan samu da iyayenku mata, zan samu da ubana. Na haka sai na ja gefe guda, sai na sa muku ido. Yanzu kuna ce na yi kuɗi.
Na yadda na yi kuɗi, amma su kuɗin na yi su ne ta sababin karatu da ikon Allah. Ku kuma kun ƙi yin karatun, amma kuma kuna son ku ci kuɗin karatu. To me kuke tunanin na mutu za su ƙare kenan? Amma ba ku ganin da kun yi karatu, ku kuna samu, ni ina samu, da yafi? To aje wannan. Akwai wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, tun uwar tamu tana da rai, sai kuka, sai na ji ana zagi na a gari, wai na ƙi ɗaukan shi in kai shi wurin manya su taimake shi. Wallahi talaka, ka kwantar da hankalinka. Kamar yadda na gaya muku ɗazu, ku ɗauki misalin a kaina, ni yanzu na shiga cikin manyan, ba wani taimako da manya suke. Wallahi, wallahi, ka kwantar da hankalinka. Extorting rayuwarka za su yi, exploiting rayuwarka za su yi kawai. Za su matsi rayuwarka ne kamar yadda ake matsar man gyaɗa jikin tunkuza. Ba wani babba da zai taimake ka, amma kai za ka taimaki kanka, sannan sai taimaka maka. Ku ji wannan da kyau. Ai na ƙin ɗauke shi in kai wurin manya a taimake shi. Ran nan sai ita mahaifiyata sai ta faɗi maganar, sai na ce a'a, in dai manya ne, ni na san manya, amma ni duk manyan da na sani mu'amala muke ta kasuwanci ko kuma ta abota, amma mu'amalar wani babba ya ɗauki kuɗi ya bani, ba wani babba da yake ɗaukan kuɗi yake bani. Amma na haɗu da kai sai na ji kai ga inda kake, to ni kuma sai in san wace harka zan bullo da ita ta kasuwanci wadda zan ci moriya a ƙarƙashin ma'aikatarka. Haka nake yi. So iya abotar da manya kenan. Amma kuma suna sakin jiki ne da ni, ganin karatun bokon da suke da shi ina da shi. Kai kayi karatun boko, ka ƙi yin karatun. A to ai da an kai shi, in na ce ƙanina ne za a ɗauki, in na ce shirya, muka tafi Abuja. Kun ga wannan ina gaya muku ne dan kusan suwaye manyan, kuma dan kusan ba wanda zai taimake ka. Sai na ɗauke shi lokacin na kai shi wurin wani wanda yake permanent secretary ne, ma'ana a ma'aikata ina tsammani daga minista sai permanent secretary, kuma ma shi na dindindin ne. Minista ko yau zai iya tafiya, shi ko wannan ma'aikacin gwamnati. Sai na ce mishi, yallaɓai, ya ce eh, wannan ka gan shi? Eh, to ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, na zo ne ka taimake shi. Sai ce haba malam, ya ce mutane nawa ka turo nan na taimake su, na ɗauke su aiki? Ya ce har ƙarya yaro ya zo ya yi da sunan ka nan, amma ka goyi bayan shi kuma aka taimake shi. Ya ce balle ƙaninka, ina takardun makarantar shi? Wallahi jama'a, akwai ran da na je wurin shi, ba na manta wannan ranar. Na je, ya ce ba zai ga kowa ba sai ni. Ina shiga za mu yi magana ne, bai wuce ta minti 5 ba, sai wani yaro dan Azare sai ya faɗo a firgice, sai ce wallahi wallahi ranka ya daɗe, ni almajirin malam ne. Sai na wallahi ban taɓa ganin shi ba. Ya ce wallahi wai shi almajirin Malam Albani ne, a Azare yake aiki a kotu. Wallahi uban shi ya mutu kuma baya iya riƙe uwar shi, ga takardun shi. Sai ne ce alaga wata malam, ka san shi? Na ce almajiri na ne. Sai ne kai na kirari, na ce Albani mai jama'a da na ɓoye da na sarari, rijalul gaibi kenan. Sai ce wallahi bari ku ji, sai ce a kai shi wurin Anka. Anka din na wani mutumin Zamfara ne, amma muna ce mishi Anka, yaron shi ne. Sai aka kai shi. Ana kai shi, wallahi al'azimi jama'a, kafin wani lokaci ya zama shi aka sa ya zama manaja na wani subsidiary company nasu a Gombe. Ni dai ba mu sake haɗuwa da shi ba bayan wannan lokaci da na gama kai da komowa da shi. Sai ina Yola wani lokaci, na je na tsaya a Gombe zan sha mai, sai na ga wani yallaɓai ya zo ya tsaya da wata mota gaban tawa, hucinta kawai zai iya hura tawa ta tashi. Sai ce ala gafata malam, ala gafata malam. Na ce to daga ina? Ya ce ai ni ne almajirin ka ɗin nan. Na ce wanne? Ya ce dan Azare. Na ce to ka san kuna da. Ya ce a wanda na shigo cikin ɗakin dokta na ce kaza kaza. Na ce a to ina ganka ne ka abin da. Ya ce wallahi yanzu shine manaja na raw material a nan Gombe. Amma me yake da ita? Diploma. Isharar da yake kenan, na taimaki wasu saboda kai, balle kaninka. Sai ce to kawo takardunka kai. Sai ce a shi bai makaranta ba. Kana kanin Albani ba kai makaranta ba? Ce ya kamata ko labarin Albani kake ji kai karatu. Ya ce ka zo mu baka kuɗi ne yaro? Ya ce mu ma nan su muke nema. Zaro 5,000, ya ce alaga ta malam, gashi a bashi ya sha mai ya koma kawai. Mu ba ma ba da kuɗi na, mu ma su muke nema. Yes, wannan na gaya muku ne, akwai dalilai da yawa. Na san wannan matsalar sirrina ne, amma ya kamata in faɗi saboda ni mai wa'azi uba ne, uba kuma amana ce a kan shi. Wallahi Kar ku ci amanar kanku, ka tsaya kana jiran wani ya kawo ya baka, wallahi ba zai baka ba.